Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiya a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkanmu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni na Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah yan uwa, darasinmu yana ɓangaren koyon harshen Larabci, formation de la langue arabe. Wannan shi darasinmu na 15 akan abin da ya shafi ɓangaren ɗauka, ɓangaren abin da ya shafi alhuruful maddi thalatha. Dan uwa, idan kana bibiyan tashar mu ta YouTube da wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa da bidiyo na gaba insha Allah da zaran mun dora zai same ka. Yan uwa, darasi na 14 da ya gabata mun fara ɗaukan bayani akan abin da ya shafi maddiya'in, harafin madda na ya'un, ma'ana jan harafin Larabci da ya'un, wanda kamar yadda bayanai suka gabata akan cewa madda a Larabci iri uku ce, huruful madda guda uku ne: akwai maddi alifin, akwai maddi wawin, akwai maddi ya'in. Bayanai duk sun gabata akan abin da ya shafi maddi alifin, mun gama da shi. Muka zo muka bayani akan maddi wawin, muka gama da shi. Mun fara a satin da ya gabata da iko Allah akan abin da ya shafi maddi ya'in, madda na ya. A yau insha Allah za mu ci gaba da maddi ya'in. Kamar yadda a baya mun ɗauki haruffan Larabci ne na farko guda 14, yau insha Allah za mu ɗauki 14n na ƙarshe, mu sa su into practice akan abin da ya shafi maddiya'in, mu ga yaya suke badawa. Dan wa, madda kamar yadda nake cewa shine ke zauwa gaban harafi ya ja shi. Misali Adamu, misali Qasimu, misali Hamidu. To wannan ɗan jan da ake samun na gaban harafin farko shine madda. Muka ce in ma ya kasance na alifin ko na wawun ko na ya'un. Ya'un mun gani cewa haruffa na maddi na ya'in ana jan shi ne da kasara. Duk inda kaga harafin madda na ya'un, to dole zaman to harafin da ke bayan shi ya ɗauki mene? Ya ɗauki kasara. A baya mun gani, yau ma insha Allah kuma za mu ga sauran 14n, mu tsora musu kasara, mu ga yadda ake furta su da kuma abin da ya shafi maddi ya'in. Shine muka ci alhuruful hijaiyati bi maddi ya'in, harufan Larabci da madda na ya'un. Bui, muka ƙara maddi ya'in sai ba mu bui. Dama na ce shi kawai ja ake, lil italati ne, ja ake. Ita madda ba a mata wani komai, ba a mata furincin komai, kawai dai a ja. Don haka bui, muka ƙara maddi ya'in sai ba mu bui. Me yasa a nan gurin muka ɗora kasara? Tambaya. Idan ka tuna a baya mun ce dama dole harafin da zai zo bayan maddiya'in ya ɗauki kasara. Shi saka ga mun ɗora wa badun kasara, sai muka ce bi, muka ƙara mashi maddiya'in sai ce bi. Bi da maddiya'in ti. Zui da maddiya'in zui. Ai da maddiya'in ai. Ghi da maddiya'in ghi. Fi da maddiya'in fi. Qi, qi da maddiya'in qi. Ki da maddiya'in ki. Li da maddiya'in li. Mi da maddiya'in mi. Ni da maddiya'in ni. Wi da maddiya'in wi. Hi da maddiya'in hi. Yi da maddiya'in yi. Sai mu karanta kamar bi, ti, zi, i, ghi, fi, qi, ki, li, mi, ni, hi, wi, hi, yi. Ka gani ko? Kuma za ka ga cewa shi harafin na maddi din bai ɗaukan wasalin komai, kawai na bayan ne yake ɗauka. Kamar yadda muka ce na bayan kuma zai ɗauki kasara ne inda na maddi ya ne. Alhamdulillah, yau insha Allah mun gaba abin da ya shafi hurudul maddi salasa, harafin madda guda uku, alifin na wawun na ya'un. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu fara ɗaukan yadda harufan Larabci suke zawa a farkon kalma da a tsakiyar kalma da a ƙarshen kalma, idan Allah subhanahu wa ta'ala Ya ba mu iko. Dan wannan bidiyo idan ya burge kai mana like, ka yi share su zuwa da yan uwa domin su amfana. Na gode, mu gama a darasin mu na gaba. Wassalamu alaikum.